Akan bala'i guda ɗaya. Kuma malamai sun yi ittifaƙin ruwan ɗufana duk duniya ne ya kewaye duk duniya. Kun gane? Saboda duniyan ai lokacin da suke ma Annabi Nuhu izgili ɗin, ai duniyan babu jirgin ruwa. Don haka da suka ga Annabi Nuhu na jirgin ruwa, sai suke cewa, "To kai me za ka yi da jirgin ruwa? Jirgin ruwa mu da ko ina inda muke yawo, ba sai an tsallake wani wuri ba, ba sai an haye wani wuri ba. Me za ka yi jirgin ruwa?" Allah ya ce, "Ku dai bari, za dai ku ga abin da za a yi. Kai shiru, Annabi Nuhu." A sakamakon ruwan tufana ne har yanzu dai, dalilin ruwan tufana ne aka samu baƙaƙen fata, dalilin ruwan tufana ne aka samu sumur, dalilin wato ruwan tufana ne aka samu sumur da humur, wato kalan fata, kalan Ethiopia daban, Egyptian kasan kalan mutanen Egypt daban, kalan mutanen Kenya, Sudani, wato baƙaƙe, barbar. Duka wannan a sakamakon ruwan tufana ne aka samu waɗannan Larabawan Afirka da baƙaƙe. Aka samu sakamakon mutanen su Rumawa, Girkawa, Turkawa. A sakamakon ruwan tufana ne dai har yanzu dai dalilin shi aka samu Yajuju wa Majuju. Kenan da babu Yajuju wa Majuju. Kuma dukkan mutanen duniya da ka gansu a yanzu, a census 2024 suka ce census ɗin ba mu kai 9 biliyan ba, amma dai muna har yanzu dai muna 8 biliyan ne da waɗansu matsatsaku da yawa, da waɗansu lissafai da yawa a sama. Ina fata an gane. Har yanzu dai ba mu kai 10 biliyan ba duk duniya gaba ɗaya. Balle to tun da haka ne, a sakamakon ruwan tufanan ne aka zama, wato aka samu mutane baƙaƙe, saboda zuri'an 'ya'yan Annabi Nuhu akwai Yafisu, akwai Ham, akwai Sam. Waɗannan guda uku daga ciki ne duk zuri'an da aka fito a duniya kuka gani duka a sakamakon wannan ruwan tufana ne.